Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Juma'a za ku ji cewa Amurka da Isra'ila sun ce suna shirin shiga sabon mataki na gaba a yaƙin da suke yi da Iran, inda sakataren tsaron Amurka ya ce za su ƙara ƙarfin hare-haren da suke kaiwa ainin. Amurka kuwa ta sassauta takunkumin da ta sanya a kan man Rasha domin magance matsalar ƙarancin man da tashin farashi da yaƙin ya haifar a duniya. A Najeriya can a jihar Kano dambarwa ta kunno kai a majalisar dokokin jihar bayan shirin tsige mataimakin gwamnan jihar kan zargin almundahana. To sai dai anya ba wata kulalliya ba ce saboda mataimakin gwamnan ya ƙi bin gwamnan jihar a shekar da ya sauya zuwa APC?
To ai wannan ba mai iya kare kansa daga wannan zargi, ko siyasa ce ko ba siyasa, tunda an rabu dole wannan magana ta fito, kuma ba za ka ce babu ita ba. Duk abin da ake yi dama ba siyasa ake yi ba.
To wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta soki shirin da ake na kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya.
Mahukunta ko gwamnoni ko kuma 'yan siyasa za su iya amfani da shi wajen siyasantar da al'amarin, wajen kamar amfani da 'yan sandan wajen murkushe abokan hamayya na siyasa, sannan kuma zai iya kawo nuna bambanci na kabila ko kuma yanki.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Amurka da Isra'ila sun ce suna shirin shiga sabon mataki na gaba a yaƙin da suke yi da Iran. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce suna dab da ƙara ƙarfin hare-haren da suke kai wa Iran ɗin sosai. Rundunar sojin Isra'ila ta kuma ce ta fara kai abin da ta kira manyan hare-hare akan cibiyoyi da kayayyaki a Tehran, babban birnin Iran ɗin. Shugaban babban rundunar sojin Amurka ya ce an kassara duk wani ƙarfi na amfani da ko kuma kai hari da makamai masu linzami na Iran a yanzu da kuma nan gaba. Admiral Brad Cooper ya kuma ce Amurka ta nutsar da jiragen sojin ruwa na Iran sama da 30. To Amurka ta sassauta takunkumin da ta sanya a kan man Rasha bayan da farashin mai ya tashi a saboda yaƙin na Iran. Ta ce za ta bar India ta riƙa sayan man na Rasha, amma wanda daman tuni yana jiragen ruwan dakon mai da ke cikin teku.
Whether this will actually make any material difference.
Wakilin BBC ya ce ko wannan zai haifar da wani sauyi wani abu ne na daban. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce an yi hakan ne domin bayar da damar ci gaba da kai mai kasuwannin duniya. Ya kuma ce yana fatan India za ta ƙara yawan man da take saya daga Amurka. Barazanar da Iran ta yi ta kai hari kan jiragen ruwa da ke bi ta zirin Hormuz ta sa jirage wato daina bin yankin, inda ta nan ake safarar kashi 1 bisa 5 na man duniya. Ƙasashen yankin tekun fasha sun ce sun daƙile hare-hare ta sama da Iran ke kai musu. Qatar ta ce ta daƙile wani harin jirgin sama mara matuki da aka nufa kan sansanin sojin sama na Al-Udeid, wanda shine mafi girma na sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Saudiya ma ta ce ta kakaɓo tare da lalata makamai masu linzami guda uku da aka hari sansanin sojin sama na Yarima Sultan, wanda shi ma sojin Amurka ke wajen. Haka ita ma Bahrain ta ce ta tare makamai masu linzami guda uku. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara kaiwa wurare da kayayyaki na Hezbollah da ke yankunan wajen kudancin Beirut hari. Daman tun da farko da Isra'ila ta umarci dubban mutane da su bar yankunan, abin da ya haifar da ɗimbin cunkoson ababen hawa yayin da jama'a ke ƙoƙarin tserewa.
Roughly half of the entire city, including Dahia.
Wakilin BBC ya ce kusan sama da rabin birnin baki ɗaya haɗi da Dahiya, babbar tungar 'yan Hezbollah da Iran ke mara baya, na fuskantar barazana da ma ƙarin ruwan bama-bamai. Haka kuma Isra'ila ta umarci mutane a yankuna da dama na kudancin Lebanon da su ƙaura zuwa arewaci a shirin da take na kutse ta ƙasa. Hezbollah ta mayar da martani da gargaɗin 'yan Isra'ila da ke zaune a wuraren da ke da tazarar kilomita 5 daga iyakar Lebanon da su tashi daga gidajensu. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce Amurka ta buƙaci ƙasarsa da ta taimaka wajen kawar da hare-haren da ake kaiwa yankin Gabas ta Tsakiya da jirage marasa matuƙa samfurin Shahid ƙira Iran. Ukraine na tsara na'urori masu arha da kuma tasiri sosai wajen kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa na kai hari a ƙoƙarin da take na kare kanta daga ruwan bama-bamai da Rasha ke yi mata.
Such technology and experience in using it would be of great value.
Wakilin BBC ya ce wannan fasaha da ƙwarewar amfani da ita za su kasance masu amfani sosai ga ƙasashe wajen kare kansu daga hare-haren da Iran ke kaiwa a yanzu.
Zelensky ya yi wa ƙawayen Amurka a Gabas ta Tsakiya ta yin musayar na'urori, inda su kuma yake son su bashi wasu daga cikin na'urorinsu na garkuwar hare-hare ta sama waɗanda Ukraine ɗin ke buƙata. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka ta ce ta ba India wa'adin wata ɗaya da ta saye man Rasha da aka kakaba takunkumi a wani yunkuri na wadatar da man a kasuwar duniya. Ana sa ran Amurka za ta ƙara sanar da wasu sababbin matakai domin sassauta farashin ɗanyen mai a duniya. Jiragen ruwa na dakon mai da dama ne dai suka makale a mashigin Hormuz yayin da Iran ke ci gaba da barazanar kai hari kan jiragen ruwa da ke ƙoƙarin ratsawa ta teku. Ga fasarar rahoton Nick Marsh.
Farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya ya tashi da kusan kashi 20 cikin 100 tun soma yaƙin, kuma tsadarsa na ci gaba da yin tasiri ga Amurkawa. Idan ya tashi zai tashi, kamar yadda Donald Trump ya bayyana lokacin da 'yan jarida ke masa tambayoyi a jiya Alhamis. Sai dai bai dace da shugaban ba ganin yadda batun tsadar rayuwa da ƙarancin man fetur suka mamaye jawabinsa a jiya. Ba a san dai matakan da fadar White House za ta sanar ba a yau. Amma ga alama sanarwar za ta iya kunsar wani mataki da ba kasafai Amurkar ta cika yi ba ga makomar kasuwar mai. A ɗaya ɓangaren kuma akwai wasu rahotannin da ba a tabbatar ba da ke cewa China da ke sayan kusan rabin man da take amfani da shi daga Gabas ta Tsakiya tana tattaunawa da Iran domin buɗe hanya ga jiragen ruwan da ke kai mata man fetur. Wannan dai na faruwa ne yayin da a yau Juma'a Isra'ila ta ce ta kai hare-hare muhimman wurare a Iran, yayin da a yau aka shiga mako ɗaya da soma yaƙin da Isra'ila ke yi tare da Amurka kan Iran. Qatar kuma ta ce ta kakkaɓo harin jirage mara matuƙa da Iran ta kai a sansanin Amurka.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Nick Marsh. To sai kuma Najeriya, inda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta soma zama domin bitar tsare-tsare da dokokin da suka shafi manya da zaɓukan share fage tsakanin jam'iyyun ƙasar. Hukumar ta sha alwashin tilastawa jam'iyyu bin ƙa'idojin da aka shata a sabon dokar zaɓe domin su dace da zaɓukan shekara mai zuwa 2027. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubair Ahmad.
Taron bitar na kwana 3 da hukumar zaɓen Najeriya ta shirya a jihar Akwa Ibom na zuwa ne makonni 3 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa dokar zaɓe ta shekarar 2026 hannu, da kuma ita hukumar zaɓen ta sake fitar da jadawalin manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya bayyana matakin bitar dokokin da tsare-tsaren da suka shafi gudanar da zaɓukan a matsayin muhimman abubuwan da suka yi daidai da sabuwar dokar zaɓe ta bana. Hajiya Zainab Aminu ita ce mai magana da hukumar zaɓen Najeriya.
Kullum hukumar zaɓe tana aiki na dokokin da dokokin zaɓe. Dole lokacin da aka yi kwaskwarima wa dokar zaɓe, to ita ma dole sai ta ɗan yi sauyi wa tanade-tanaden gudanar da zaɓenta saboda yi daidai da wa'annan dokokin zaɓe. Da zarar aka fitar da wannan sabon dokar zaɓen, ita ma hukumar zaɓe ta taho domin ta fara gudanar da wannan ayyukan ta. Insha Allah rabbi ana sa ran cewa dukan wani gyara da za a yi, za a yi shi kafin lokacin zaɓen.
Waɗanne ɓangarori ne za a iya mayarwa hankali wajen wannan kamar sake duba waɗannan dokoki ɗin?
Akwai batu na yanayin gudanar da zaɓuka na cikin gida, akwai batu na buƙatar da aka yi na jam'iyyun siyasa su samar da rijistar masu kaɗa ƙuri'a na latroni su kuma aike shi ga hukumar zaɓe kwanaki 21 kafin zaɓuka na cikin gida da dai sauran muhimman batutuwa.
Hukumar ta INEC ta ce bitar za ta mayar da hankali matuƙa akan zaɓukan share fage, inda ake son a magance ta baba akan sahihancin zaɓukan da kuma kauce abubuwan da za su kawo yawan kai ƙara a kotuna bayan zaɓe. Tuni dai da hukumar ta INEC ta sanar da ranakun gudanar da zaɓuka a Najeriya, inda jadawalin da ta fitar ya bayyana cewa za a gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisa a ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027, watanni 9 kenan daga yanzu. Sai kuma zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi da zai gudana a ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar 2027, yayin da nan gaba kaɗan a ranar 23 ga watan Afrilu da 30 ga watan Mayun shekarar 2026 da muke ciki za a gudanar da zaɓukan share fage. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har wa yau kan batun siyasar ta Najeriya, a jihar Kano ta kaddama ta kaure a majalisar dokokin jihar bayan kaddamar da shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam kan zarge-zargen da suka hada da almundahana da kuɗin gwamnati.
Zargin da yana da alaƙa da mukamin da ya riƙe na kwamishinan ƙananan hukumomi wanda aka haɗa masa da ofishinsa na mataimakin gwamna a farkon hawa mulki. Bangaren marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar, 'yan jam'iyyar NNPP wadda Gwamna Abba Kabir ya bari zuwa APC, sun yi watsi da matakin, suna cewa zarge-zargen ba gaskiya ba ne. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
'Yan majalisar dokoki biyu da suka rage na jam'iyyar NNPP da ba su koma jam'iyyar APC ba sun soki matakin majalisar na tsige mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Honorable Usman Abubakar Tasi'u, ɗaya daga cikin 'yan majalisar ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru, ya ce shi da abokinsa ba a sanar da su cewa za a yi zaman karɓar ƙudurin tsigewar ba. Sannan ya ce zargin da suke yi wa Comrade Gwarzo ba shi da tushe ballantana makama.
Menene tuhume-tuhumen da ake mai, wanda a ƙa'ida ya kamata shi da ya tashi, shi majority leader da zai karanta, ya kamata ya karanto tuhume-tuhumen da ake zargin shi deputy gwamna?
Amma kuma ai ya faɗa yana cewa akwai batun kuɗi, akwai batun wani kwantiragi da aka bayar da wasu abubuwa, ya faɗi wasu daga ciki.
Wato ɗan jarida, ina so ka fahimci wani abu a cikin bayanansa, kamar kunshe ya kamata ya fito fili ya faɗi, sai ya faɗa rana kaza da watan kaza muna zargin sa da kaza da kaza da kaza, haka ake yi.
Yanzu kowane mataki za ku ɗauka akan wannan al'amari?
Mun yi watsi da wannan zarge-zarge da tuhume da ake yi. Ni ina cikin kwamiti na FAC a majalisa. Mun tun da muka zo ba a yi auditing account ɗin jihar Kano ba tun daga 2015 har zuwa 2025 ko 26 da muke ciki. Mu ne nan muka zo muka yi wannan auditing account ɗin, amma ba mu samu wani almundahana a office ɗin deputy gwamna ba, ko kuma a gurin da yake aiki kamar ko higher education da kuma local government da ya yi, ba mu samu ba.
Umar Labaran Ɗanga wani mai bibiyar yadda siyasar jihar Kano ke tafiya ne, kuma ya yi tsokaci kan yadda yake kallon wannan dambarwa.
To wannan dambarwar daman tunin mun harshashi cewa wannan abin zai faru a jihar Kano na tsige dibiti gwamna. To kamar yadda suka bashi notice, abin zai ci gaba da rigima, don dibiti gwamna wajibi ne tafi kotu don ya nemi kariya daga kotu ta hana tsige shi. Wannan shi zai nuna cewa za a daɗa siyasar, zai ɗau zafi nan gaba, ba da wuri za su iya cin masa ba su cire shi.
Amma me yasa ka faɗi haka tunda har yanzu bai fito ya magana ba?
Dole ne duk wanda ya san siyasa da yadda siyasa take tafiya ba zai bari a ɓata masa suna ba. Dole sai ya ƙoƙarin kare kansa, ya nuna a duniya wannan tuhumar da ake masa ba gaskiya ba ne.
Na tambayi shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano ko me zai ce akan zargin da ake musu cewa saboda bai koma jam'iyyar APC ba ne yasa suke ƙoƙarin tsige shi?
To ai wannan ba mai iya kare kansa daga wannan zargi, ko siyasa ce ko ba siyasa, tunda an rabu dole wannan magana ta fito, kuma ba za ka ce babu ita ba. Duk abin da ake yi dama ba siyasa ake yi ba.
Amma to kenan ta tabbata din kenan ba wannan zarge-zarge ba gaskiya ba ne, kawai kun lakaba masa ne don ku cire shi.
A to ai ya zan ce ma ta tabbata ko bata tabbata ba, abu gashi an kashi gaban majalisa, ai sai ranar da zargin shi ya kare kansa aka zo aka yi muhawara shine zai tabbata gaske ko ba gaske ba.
Babu tabbas ko majalisar ta aika wa mataimakin gwamnan Kanan Comrade Aminu Abdulsalam takardar da ke sanar da shi yunkurin tsige shi, amma shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Lawal Hussaini Dala ya ce an umarci a kawun majalisar ya aika masa, kuma idan har wasikar ta same shi, to Honorable Dala ya ce cikin mako 2 ya kamata ya mayar da martani akan zarge-zargen da ake masa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan rahoton ƙungiyar Transparency International da ke cewa ƙasar ta daɗa dilmiya cikin matsalar cin hanci da rashawa a 2025.
A Najeriya har yanzu maganar kwangila wutar lantarki biliyan 128 aka sama da faɗi da su, ba wutar lantarkin, ba kuɗin, ba bayaninsa.
To ko me hakan ke nufi? Shin yaya girman matsalar take? Ko me za a yi a shawo kan wannan lamari? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa.
To sai a kasance da mu idan an jima a yau Juma'a a shirinmu na dare.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a unguwar Jar ƙasa da ke birnin Kano a Najeriya, haka kuma yake a bakin birji da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To a farkon shirin an ji cewa shugaba Trump ya sassauta takunkumin da ya ɗora a kan man Rasha saboda farashin man da yake tashi da kuma ƙarancin shi a duniya. To faduwar farashin koko a duniya yanzu haka na yin mummunan tasiri ga manoman koko a Afirka ta Yamma. Ƙasashen Ghana da Ivory Coast ne ke samar da kusan kashi 50 cikin 100 na kokon duniya, amma manoma a ƙasashen biyu na ci gaba da rayuwa cikin fatara. Lamarin da ya ƙara ta'azzara sakamakon faduwar farashin da ake gani a baya-bayan nan a duniya. Gwamnatin Ghana dai ta rage farashin na koko da kashi 30 cikin 100 a watan jiya, yayin da Ivory Coast ma ke duba yiwuwar ɗaukar irin wannan mataki don jawo hankalin masu saya, yayin da rumbun ajiye kokon ke ci gaba da wato kasancewa da buhunan kokon. Manoman dai da wannan matsala ta faduwar farashi ta shafa na cikin yanayi na tsaka mai wuya. Ga fasar rahoton Thomas Naɗi.
Mutane na kwarara zuwa gidan Akosua Frimpong da ke Suhensu, wani ƙauye a yammacin Ghana. Akosua, mai noman koko mai shekaru 52, kwanan nan ta rasa mijinta saboda rashin kuɗin siyan magani. Tana jiran biyan kuɗin daga kokon da ta sayar a bara, yanayin da ke shafan manoman Ghana da dama.
My husband fell sick and I couldn't get money to.
Mijina ya yi rashin lafiya, ban samu kuɗin da zan kai shi asibiti ba, don haka a gida ya rasu. Kuɗin da nake fatan samu daga kokon da na sayar sun makale. Yanzu ni gwauruwa ce kuma ba ni da kowa da zai tallafa min.
Hukumar kula da koko ta Ghana, Cocoa Board, wadda ke sayan koko daga wurin manoman tana sayarwa ga 'yan kasuwa na ƙasa da ƙasa. Tana fafutukar biyan manoma saboda matsalar kuɗi da faɗuwar farashinsa a duniya. Kan haka jami'ai sun rage albashinsu, sannan gwamnati ta rage farashin koko da kashi 30 don jawo hankalin 'yan kasuwa tare da yin alkawarin biyan manoma. Na ziyarci wata gonar koko da ta yi kore shar a ƙauyen Suhensu. Bishiyoyin da ke nan sun cika da 'ya'yan koko nunannu da waɗanda ba su nuna ba. Iskar wurin cike take da ƙamshin koko. Ina cikin gonar koko mai faɗin eka 6 a tsakiyar daji. Kuma kula da babbar gonar koko kamar wannan na buƙatar babban jari. Aƙalla kowace eka ɗaya tana cin kusan dala 1,000. Don haka manoma da dama ba za su iya dawo da jarin da suka zuba ba saboda yadda aka karya farashinsa. Wannan matsala ta durƙusar da masana'antar da ta taɓa bunƙasa. Robert Ade ya kasance manomin koko na tsawon shekaru 14 a ƙauyen Shuyansu.
The cost of labor has not reduced.
Farashin kayan aiki da kayayyakin noma yana nan yadda yake, kuɗin ƙwadago bai ragu ba, don haka raguwar farashin koko zai mana illa sosai.
A makwabciyar ƙasar Ivory Coast, wadda ita ce kan gaba wajen samar da koko a duniya, buhunan 'ya'yan koko sun taru a rumbunan ajiya a ƙauyen Bongolo yayin da ƙungiyoyin haɗin gwiwa da 'yan kasuwa ke ta kai komo don sayarwa. Bahili Bakoli Saka memba ne a ƙungiyar haɗin gwiwa da ke sayar da 'ya'yan koko, ya zura wa sarautar Allah ido yana duba ɗaruruwan buhunan koko a rumbunsa.
Fiye da manoman koko 800 ne ke ba mu 'ya'yan kokonsu don mu sayar, amma a bana yana da matuƙar wahala mu sayar da su. Motocin dakon kaya suna cike da buhunan koko, sun yi fakin a nan kusan kwanaki 21 yanzu.
Sela Aga Josein a gonarta ta koko a Bongolo ta ce ita ma tana ɗanɗana kuɗarta.
I harvested my cocoa and sent it to the village, but there is no buyer.
Ina girbe koko na in kai ƙauye, babu mai saya. Ban san yadda zan ciyar da yarana 10 ba kuma in taimaka musu domin zuwa makaranta, saboda na kasa biyan kuɗin makarantar, kuma malaman makarantar sun kori wasu daga cikin yarana a makon jiya. Wannan rikicin ba shi da kyau gare ni.
Manoman koko na Afirka ta Yamma na fuskantar ƙalubale mai ban tsoro da suka hada da harbuwar koko da cututtuka, da tsofaffin bishiyoyin koko, da sauyin yanayi, da kuma rashin adalci wajen rabon riba daga masana'antar cakulan. Ghana da Ivory Coast sun yi ƙoƙarin tallafawa manoma ta hanyar ƙara farashi a farkon kakar amfanin gona a bara, amma faɗuwar farashin duniya ta daƙile wannan yunƙuri. Manoma irin su a Kosuwa Frimpong fatan su kawai shine wani rikici ya zo ƙarshe nan ba da jimawa ba don gudun ƙara faɗawa cikin kunci.
Umar Shehu Elleman kenan da fassarar rahoton Thomas Naɗi. To yanzu kuma bari mu sake koma kan al'amarin da ya shafi Najeriya kan harkar tsaro, inda wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya, International Human Rights Commission Relief Fund Trust, ta soki shirin da ake na kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Kungiyar ta yi suka ne saboda illolin da ta ce tana gani suna tattare da hakan ta fuskar tsaro da kare haƙƙin bil'adama, ciki ko har da fargabar ana iya yin amfani da 'yan sandan na jihohi a harkokin siyasa wajen musguna abokan hamayya, kuma wasu jihohin mata ce ba su da ƙarfin kuɗin kula da su. Abdullahi Bakoji Adam, wanda shine shugaban rashin ƙungiyar a Najeriya, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Amina Sahalo Ɗantata.
Gaskiya a matsayarmu da muka yi bayani ko kuma muke hange a tarayyar Najeriya, kamar ba alkhairi bane yin wannan al'amari na 'yan sandan jihohi saboda dalilai masu tarin yawan gaske. Muna ga kamar mahukunta ko gwamnoni ko kuma 'yan siyasa za su iya amfani da shi wajen siyasantar da al'amarin, wajen kamar amfani da 'yan sandan wajen murkushe abokan hamayya na siyasa, sannan kuma zai iya kawo nuna bambanci na kabila ko kuma yanki. Sannan kamar a wasu jihohin za a samu kamar akwai matsaloli na tattalin arziki, ma'ana kamar ba su da kuɗi wadatacce wanda za su iya sarrafa ko kuma tallafa ma waɗannan jami'an da suka ɗauka, wanda kuma hakan zai kawo wani illa domin suna ɗauke da bindiga kuma ba a ba su abin da ya dace ba. To kin ga sai su koma karɓan cin hanci, wataƙila har ma su bingire da sace-sace ko da wani abu.
Amma ana ganin kamar 'yan sandan jihohi za su iya bayar da gagarumar gudunmawa wajen shawo kan matsalar tsaro.
Eh, za su iya ba da gudumawa, amma mu muna kallon sa ne ta fuskan abin nan za a yi shi ne a siyasance. Saboda idan aka duba ko a baya, a wasu lokuta za ki ga ana korafe-korafe cewar kwamishinan 'yan sanda kamar ma gwamnatin jiha ba ta da wani iko a kansa. To amma duk da haka sai kiga saboda gudun wasu matsaloli, saboda wataƙila gwamna yana bashi kuɗi ko kuma sun saba da gwamna ko makamancin haka, sai a ga cewar kamar yana marawa gwamna mai ci baya goyon bayan abokan hamayya, kuma yana tozarta su, wataƙila yana cin zarafinsu har su kai ga rashin cin nasara a cikin al'amarinsu. Saboda haka wannan yasa da wayannan dalilai muke ga cewar gaskiya idan aka yi wannan al'amari za a iya samun matsaloli masu tarin yawa wadda sun fi gyaran da ake tunanin zai kawo.
To me ya kamata a yi?
Abin da ya kamata shine a inganta jami'an tsaronmu da muke da su. Muna da civil defense, muna da 'yan sanda idan magana ake ta harkar abin nan community policing. Saboda haka a inganta su, a ƙara musu makamai na zamani, sannan a horar da su, sannan kuma a ba su haƙoƙinsu da ya kamata. Duk wanda aka ba shi haƙƙinsa, Hajiya Amina, to zai abin da ya dace.
Abdullahi Bakoji Adam kenan, shugaban reshen ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta International Human Rights Commission Relief Fund Trust a Najeriya. To sai kuma batun addini, inda ƙungiyar shugabannin cocin ɗariƙar Angilika masu riƙe da koyarwar littafi mai tsarki Bible, wato GAFCON, ta zaɓi Laurent Mbanda a matsayin sabon shugaba da kuma mataimakinsa Miguel Uchoa a babban birnin, wato a taron da ƙungiyar ta gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Taron da ya duba muhimman batutuwa da suka shafi cocin a duniya baki ɗaya, musamman ma batun shugabancin cocin wanda ya rabu tsakanin masu kyamar auren jinsi ɗaya da 'yan luwaɗi da maɗigo da kuma masu goyon bayan hakan. Most Reverend Ali Buba Lamido, mataimakin shugaban cocin ɗariƙar na Najeriya mai ritaya, ya yi ƙarin bayani game da taron a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wannan taro wato akan yi shi kowane shekara 5 ne, wanda ya ƙunshi duka bishop-bishop na duniya waɗanda suke riƙe da koyarwan littafi mai tsarki kuma suna adawa da mutane waɗanda suke bin hanya na auren jinsi ɗaya, kuma sun yarda da shugabancin fastoci waɗanda suke maɗigo da luwaɗi da sauransu. To waɗannan wanda ake kira GAFCON, wato taron kan waɗanda suka tsaya akan koyarwa na littafi. Sannan an fara shi ne daga ranar 3 ga wata na March, za a gama zuwa wato 6 ga wata kenan.
To daga ina kuma su masu halartar wannan taro suka fito?
Waɗanda suke halartar taron nan akwai mutane daga Ingila waɗanda su ma ba sa tare da Lambeth Conference. Akwai mutane daga America, akwai kuma mutane daga Australia, akwai mutane daga ƙasashe na Afirka kamar Rwanda, Kenya, South Africa, da dai dukkan.
Ƙasashe waɗanda suke Afirka sun haɗu a nan, sannan sun tarar da bishop-bishop waɗanda suke 'yan Najeriya.
To waɗanne batutuwa shi wannan taro yake dubawa?
Babban abin da ake dubawa shine wato ko za a ɓalle daga babban headquarter na Anglican, wato Lambeth Conference wanda yake London a England. Dama akwai tsaguwa bisa koyarwa wanda yawancin mutane ba su yadda da sabon koyarwa da aka kawo na auren jinsi ɗaya ba da sauransu. To wannan taro domin ya ƙara ma waɗanda suke bin koyarwar littafi mai tsarki ƙarfi domin su ci gaba da wannan bangaskiya kuma su riƙe koyarwar littafi mai tsarki. Taro ne na bishop bishop domin su ƙara jaddada cewa ga matsayinsu a cikin addinin Kristi, ba za su kuma canza su kauce daga koyarwar littafi mai tsarki Bible ba.
To me ya kawo wannan raba gari a cocin?
Tun shekara ta 1998 aka yi taron Bishop Bishop na Lambeth a Ingila. Sannan aka yi zaɓe cewa za a tsaya a kan koyarwar littafi mai tsarki, ba za a bi ra'ayin waɗanda suke auren jinsi ɗaya ba, musamman waɗanda suke neman shugabanci a cikin church na Anglican. To bayan wannan taro sai aka samu America suka fara naɗa fastoci waɗanda suke da ra'ayin auren jinsi ɗaya. Wannan ya kawo babban tsaguwa a cikin Anglican a duniya baki ɗaya. To wannan faɗan shine har yanzu ana nan ana ta tattaunawa a kai.
Most Reverend Ali Buba Lamido kenan, mataimakin shugaban cocin ɗariƙar Angalika na Najeriya mai ritaya. To yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni, amma a takaici.
A jiya Alhamis aka kammala wasannin mako na 29 a gasar Premier Ingila ta bana, inda aka fafata wasan hamayya na birnin London tsakanin Tottenham da Crystal Palace, inda Tottenham Hotspur ta sha kashi da ci 3-1. Wannan sakamakon da na nufin Tottenham ta ci gaba da kasancewa matsayi na 16 a teburin gasar, maki ɗaya tsakaninta da West Ham wadda ke matsayi na 18. A halin yanzu dai Tottenham ta yi
Amurka da Isra'ila hakan ne domin bayar da damar ci gaba da kai mai kasuwannin duniya. Ya kuma ce yana fatan India za ta ƙara yawan man da take saya daga Amurka. Barazanar da Iran ta yi ta kai hari kan jiragen ruwa da ke bi ta zirin Hormuz ta